Na yi kabbara, na ce daga yau na ƙaddamar shari'ar musulunci. Na ce na ba karuwai sati 2 su bar jihata. Na ba masu sai da giya sati 2 su rufe su bar jihata. Na ba gidan caca, 'yan caca sati 2 su rufe su bar jihata. Ashe kayan Obasanjo ya ta America wannan daren. An ya kira gwamnoni ya faɗa masu kada gwamnan da ya je taron nan. Kuma su faɗa ma sarakuna kada su bari kowane sarki ya tafi. Amma cikin ikon Allah Kure an gaya mashi kar ya zo, Injiniya Abdulkadir Kure shi kaɗai ya zo taron. Bayan la'asar sai ga kwamanda na soja ya zo ya ce ga wata abin nan wata wani umarni ya samu daga ministan tsaro cewa gobe za a yi taro a Zamfara na tada hankali, su buɗe wuta kuma kar su riga kowa, aka ja layi, do not spare anybody. Sai ce wannan anybody da aka nuni kai ake nuni. To bayan 'yan majalisa sun zo gida army office, na gaya musu cewa in muka je za su yi jawabi, suka ce sun yadda. Muka je wurin wa'azi da aka zo sai aka kira shugaban majalisar dokoki, sai duk 'yan majalisa suka hau mambari suka raka shi. Bayan ya yi a'udhu billahi minash bismillahir rahmanir rahim, ya yi kabbara uku kamar yadda muka saba, sai ce to yana son ya faɗa ma duniya, mutanen Zamfara da duniya, cewa a madadin majalisar dokoki su sun yi alkawali, shi Mamman Bawa shugaban majalisa ya yi alkawali cewa da zaran gwamna ya kawo dokoki za su yi passing, sun amince za su yi passing. Aka yi ta kabbara. To da kabbara ta yi yawa ya caji, sai ya ce 'yan majalisa ma sun ce a faɗa ma duniya cewa ran da na kawo dokoki ran nan za a yi passing ɗinsu. To da na kai majalisar dokoki ƙarfe 9 na karanta jawabi na, na ce kamar da kuka alkawali jiya kun ce yau za ku yi passing, za ku yi first reading, second reading, third reading, ku yi passing. To yanzu ga shi na kawo, ina kiran duk wani ɗan Najeriya musulmi mai son ganin yadda za a ƙaddamar da shari'a, za a rabata ma dokokin shari'a hannu, ya zo Government House, fadar gwamnati, bayan azahar in sun kawo man zan sa hannu. Nan Abuja shugaban ƙasa ya maza ya kirawo taro na gaggawa na 'yan tsaro, aka kirawo Chief Justice na Najeriya, Justice Boyce, cewa ya za a yi, gashi can zan yi abubuwa da ba daidai ba. Sai ya ce musu to ai ba yadda za a yi illa dai a yi amfani da siyasa a yi magana, domin abin da ɗaya za a yi, na yi doka wadda bata dace ba sai a kawo Supreme Court, ita ce za ta walwale. Sai aka buga ma Chief Judge na Zamfara cewa maza maza ya je ya faɗa majalisar dokoki kas yadda su amince da wannan dokokin da na bayar na shari'a. Ya je ya same su ya faɗa musu, sai suka same ni suka ce an ce in suka yi passing za a yi declaring state of emergency a kore masu hanni. Sai na hushi na ce to ni na riga na gaya ma duniya, ba wai kujera ta ba, rayuwa ta ma na ba ga wannan tafiya. Ni bugi tebur na ce ko su je su yi passing su cika alƙawarin da sun kai jiya, ko kuma in ƙarfe 1 ta yi na je na hito masallaci zai yi jawabi in gaya ma duniya cewa ni na yi iyaka ƙoƙari na, na yi niyya, na yi dokoki, amma 'yan majalisa sun ƙi su yi passing. In gani shin kujerar su za su kare ko rayuwarsu. Suka koma suka ce to wallahi gwamna ya hushi, dole mu yi passing tun da mu yi alkawali. Wallahi in mun ka ƙi passing duk duniya musulmi za su taso mana su tsine mana su ce kuma mu ne muka ƙi yin shari'a musulunci. Sai suka ce a dawo a gaya mu a roƙe ni in ɗaga musu zuwa bayan la'asar. Na ce na ɗaga musu, na zo ne sanarwa a rediyo cewa dokokin da aka za a sa mu hannu bayan azahar an ɗaga sai bayan la'asar, saboda kuma mutane su bari sai su. A taƙaice suka je a gurguje suka yi karatu na farko, na biyu, na uku, suka sa hannu, suka yi passing, suka kawo man nasa hannu. Bayan la'asar sai ga kwamanda na soja ya zo ya same ni, Major Ugu, ya ce mani ranka daɗe ga wani abun ban tsoro ya same shi. Ni ce wanne ne? Ya ce ga wata abin nan wata wani umarni ya samu daga ministan tsaro Na Najeriya, TY ɗan Janar TY Danjuma, ya aiko mashi da umarni direct daga wurin shi zuwa gare shi cewa gobe za a yi taro a Zamfara na tada hankali.
na Najeriya.
Don haka in suka zo su buɗe wuta, in aka tada hankalin mutane su buɗe wuta kuma kar su riga kowa, aka ja layi, do not spare anybody.
Sai ce wannan anybody da aka nuyi kai ake nuyi. Nace to CO zauna, yana tsaye. Ƙarfe 2 na dare sai shugaban, mataimakin shugaban ƙasa yayin da ran shi Atiku Abubakar sai bugo min waya. Ya ce ranka Yarima, na ce ranka da ya ce wani irin jidali da bala'i ne ka ɗauko mana wannan? Yanzu gashi na dawo daga airport, na raka Obasanjo ya tafi America. Ƙarfe 1 jirgin shi ya tashi, sai gashi na zo na samu kwafe an turo mani, ministan tsaro ya ba da umarni gobe za a yi rigima, a buɗe wuta. Sai ya ce ranka ya tun ƙarfe 4 na ga wannan na rana. CO ya zo ya gwada man cewa ga umarni an bashi. Ya ce to shi ya tafi America an ba da umarni ba tare da sani na ba, an ce a buɗe wuta. Ni ce ranka da insha Allahu ba abin da zai faru. Sai ce tura Allah da Annabi ba zan je office ba, ina wannan namba lokacin landline ce, wannan namba ta ɗaki na ce, ka tabbatar da ka ji matsala ka kira ni, ba zan je office ba, zan jira ka. Yanzu tunda ni aka handing over, Obasanjo ya tafi America. Na tashi da sahi na shiga ne ban kwana da iyalina, saboda na ɗauki kila a kashe mu. Ina dai na yi addu'a na roki Allah, Allah kada ka bari a kashe ni sai an kaddamar da shari'a din, an kaddamar duk abin da zai faru ya faru. Wata sabuwa ni ce na mi? Yace sojoji sun yi layi tun daga wani wuri ne da ake kira barikin su inda suke shan giya, tun daga can su yi layi har barikin su gaban inda za mu taron. Titi ɗaya ne tsakanin barikin soja, amin ofishin soja Da wurin taro ɗin.
da filin taro.
Da bindiga mai jigida, albarushi ba irin wanda aka samu albarushi ba, jigida kowannen su kuma da bulala a hannunsu, suna bugun mutane in sun zo kusa gare su. Sai na ce to da Allah dakta, ka je ka haɗa duk 'yan agaji da na izala da na ɗariƙa da na kowa, tun da kun haɗa kanku, ku riƙa hannun ku yi layi gaban sojojin, kar ku bari kowa ya taɓa su, in za su yi duka su duke ku da bulalarsu. Ya ce to, ya tafi suka yi haka. 10 ta yi na fito, da ƙyar muka kai wurin da Ɗahiru Bauchi da Amin Ɗan Tata, haka haka wadda kasa ana ƙwallo sun zo latti, wadda ake ɗauka ƙwallon nan ta hannu ana jefawa sama sama, haka aka zo da su har suka kawo inda muke za a jawabi. Ba na zo da jawabi na a rubuce baiwa a karanta. Na yi kabbara na ce daga yau na ƙaddamar shari'ar musulunci. Na ce na ba karuwai sati 2 su bar jihata, na ba masu sai da giya sati 2 su rufe su bar jihata, na ba gidan caca 'yan caca sati 2 su rufe su bar jihata. Ashe kayan Obasanjo ya ta America wannan daren an ya kira gwamnoni ya faɗa masu kada gwamnan da ya je taron nan, kuma su faɗa masu sarakuna kada su bari kowane sarki ya tai. Amma cikin iko Allah Kure an gaya mashi kare zo, Injiniya Abdulkadir Kure shi kaɗai ya zo taron da sarakunan shi duka, su sarkin Etsu of Nupe, su duk sarakunan shi ya zo da su.
Daga Niger.
Daga Neja. Sai a Neja sarakunan arewa duka banda na Neja din, sai sarkin abin nan Zuru. Shi gwamnan Kebbi ya ce kada ya zo, ya ce ina shi baiwa yana da rai za a kaddama shari'a, shi bai tafi ba. Shi ma Emir of Zuru ya zo. Wansu haike sai ga takarda an kira meeting na gaggawa Abuja, Obasanjo ya dawo. An kira gwamnoni, National Council of State da tsohon shugabannin ƙasa na Najeriya, su Buhari, su Babangida, su Janar Gowon, lokacin wannan na da rai, Shehu Shagari, kowa ya zo wurin. Sai Obasanjo ya ce ya kira wannan taro domin abin da wancan yaro ya yi, ya ƙaddama shari'a, shi kuma ba zai yadda yana shugaban ƙasa ba a Najeriya a ce an yi abin da ya sa a tsarin mulki. Ni ce ranka daɗe, ni gwamnan Zamfara ne, kai shugaban ƙasar Najeriya. Tsarin mulki ya bani nawa hukuncin da zan iya yi, aikin da zan iya yi, ya ba da naka. Kamar yanzu in na yi doka, gwamnatin tarayya ta ga cewa ba ta yarda da ita ba, sai ta je kotun koli direct. In kuma ni gwamnatin Najeriya ta yi doka ba amince da ita ba, na ga ta sa tsarin mulki, sai dai in je kotun koli. Sai na ce mai sashe na kaza ya ce in akwai wani abu kotun koli ɗaya za ta raba. Shikenan sai Obasanjo ya hushi, ya kira wani meeting a gidansa na mu duka ɗan 19 ɗin, ba duk Najeriya ba, da Atiku ba, kuma bai kira Ali Gusau ba. Muna zuwa a gidan shi da daddare, mun zazzauna mu 19. Sai ga shi ya hito bugu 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 bugu, General Muhammad, chief of staff ɗin shi, Yana tare da shi, ya jaya mashi kujera ya zauna. Yana zauna kawai sai bigi tebur da hushi, ya ce wannan shine meeting na ƙarshe na shari'a. Baiwa ina shugaban ƙasar Najeriya wani gwamna ya ce zai shari'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don haka sai ya wata magana, ban so ba zan faɗe ta ba yanzu, na ce amma can gaba in dai ban mutu ba zan faɗe ta mutane su sani. Saboda lokacin da ya ta yana faɗinta, sai Injiniya Abdullahi Kure, Abdulkadir Abdullahi Kure, tsohon gwamnan Neja, kawai ya tashi ya bigi tebur ya fara zanzana ana zagin Obasanjo. Obasanjo na zagin shi, ana zage-zage. Sai Yar'Adua ya tashi ya ce ma Obasanjo, wannan maganar da ka yi ba ta da kyau. Idan abin da Yarima bai iya yi na kaddamar da shari'a bai wace Najeriya ba, wannan magana da ka yi tana iya wace Najeriya. To saboda maganar da Yar'Adua ya yi, sai Obasanjo ya tsoro, saboda aminin shi ne, mutumin shi ne, gashi ya to shi ma yana hushi yana mai magana cewa maganar da ya bata dace ba. Sai Bafarawa tashi ma ya fara faɗa. Sai Jolly in ya Joshua Dariye na Plateau sai ce don me za a horma shugaban ƙasa, don me, don me? Yana faɗa. Sai sun fara faɗa. Sai Jolly Nyame ya shiga mu Dare da Akume, George Akume na Benue da Bani Haruna na Adamawa da sauran musulmi, ana ba da haƙuri. Dole dai Janar Muhammad sai ya jaye Obasanjo, ya ce ran kai ɗe, wannan meeting ba zai yi ba. Ka kira wannan meeting a yi sulhu. Ni kuma ina zaune ban tashi ko tsaye ban tashi, duk kowa tashi ana ta jidali, ni ina ta iza ja'a nasrullahi wal fath, ita ɗaya nake ta karanta.
Kana zaune.
Ana jan Obasanjo, sai Kure ya ce gobe ni gwamnan Neja, ni Injiniya Abdulkadir Kure, gobe zan kaddamar da shari'a a Neja. Yake cin Obasanjo da zage-zage. Shikenan sai aka jaye Obasanjo, muka hito, ina bayan Kure, ya taho da hushi. Sai 'yan jarida suka taso mai su jiya aka yi don shewa da hitowa, ya kwaɓe takardar abin nan, sai ce ADC, ya ce ranka yaɗe, ya ce ka kira Neja ka faɗa mu director press, ka haɗa mu director press ya haɗa duk 'yan jarida Government House gobe ƙarfe 9 zai masu magana. Ina Abuja ban ta Zamfara ba, kawai ina diba talabijin ƙarfe 9 daidai sai ga Kure ya zo ya zauna yana haka da yana rawa zanzana da abun nan. An kafa duk 'yan jarida sun shirya kamarori. Sai zauna ƙarfe 9 daidai, sai ce a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sinsira. Sai ce ni I, Engineer Abdulkadir Abdullahi Kure, by the special grace of Allah subhanahu wa ta'ala, the executive governor of Niger State. Wato ni Injiniya Abdulkadir Kure da yadda Allah a matsayina na gwamnan Neja, yau na kaddamar da shari'a musulunci a jihar Neja.
a matsayina
An kai kabara Allahu akbar cikin hall din, mutanen sun taru cikin hall, ba doka ba jawabi a rubuce. Sai ce tunda da shi aka kaddama shari'a a Zamfara, sai ce daga yau ya ba karuwai sati 2 su bar jihar Neja, daga yau ya ba 'yan caci sati 2 su bar jihar Neja.
Kwatankwacin dai abin da
Wanda na ce, ya ce daga yau ya ba 'yan giya sati 2 su bar jihar Neja, kuma cikin sati 2n nan zai rubuta doka ya kai majalisa su kaddamar, sai a fara shari'a. Kaji.
Masha Allah.
Da baki, ba ruwan shi da tsarin mulki ko wani abu, ba rubutu ba tsarin mulki.
Ba rubutu